Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. A sabon darasinmu na yau za mu nuna muku wata hanya da ake kare kai daga masu hacking ɗin WhatsApp. Saboda mafi akasarin jama'a ana sace musu WhatsApp ɗinsu ko Facebook kuma ba su san yadda su dawo da shi ba. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Da zarar mun yi sababbin bidiyo masu muhimmanci makamantar irin wannan, zaka na gani akan lokaci. Kuma ka tura 'yan uwa da abokan arziki saboda su ma su gani su amfana. Hanyar da muka kawo yadda zaka kare kanka daga masu hacking a WhatsApp shine akwai abin da ake ce ma two step verification akan Gmail, kuma akan Facebook, akan WhatsApp. To yau na WhatsApp zamu nuna maka yadda zaka yi two step verification. In kai, ba wani mahaluki da zai iya sace ma WhatsApp ɗinka da kake aiki da shi. Kai dai kar ka manta da danna mana alamar subscribing saboda ita muke bukata, kuma ita subscribing ba jan kuɗin ka za a yi ba, ba jan datar ka za a yi ba. Mu shiga cikin aikin mu. Wannan shine WhatsApp ɗina da nake aiki da shi, kowa da kowa ya san ina aiki da shi. To wannan WhatsApp ɗin za a iya min hacking ɗinsa ba tare da na sani ko kuma ba tare da an yi shawara da ni ba. To yadda zan yi kare kaina daga masu hacking ɗin WhatsApp shi, a farko in ka buɗe WhatsApp, kuma WhatsApp kowanne iri yana yi, ba lalle FM WhatsApp ba ko GB ko kuma wani makamantan mai launin daban ba irin na WhatsApp. To wannan shine normal WhatsApp, zaka iya yi da shi, zaka iya yi da GB WhatsApp, zaka iya yi da FM WhatsApp. Duk nau'in WhatsApp ɗin da kake da shi zaka iya aiki da shi. Bayan ka buɗe WhatsApp ɗinka kamar haka, sai ka zo ka danna wani ɗigo-ɗigo guda uku. Bayan ka danna ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka zo ka shiga setting. Bayan ka shiga setting, to zai nuno ma asalin fuskar profile ɗinka. Sai ka zo ka shiga privacy, security, a canjin number, mai alamar makullin nan, sai ka zo ka shige shi. Bayan ka shiga, sai ka zo akwai gun da aka sa privacy, to ba shi za ka yi gaba. Akwai gun da aka sa security, ba shi za ka yi gaba. Akwai gun da aka sa two step verification. To in kai two step verification, ba wanda ya isa ya ma hacking din WhatsApp ɗinka ko kuma ya ma amfani da lambar ka da kake WhatsApp da ita. Bayan ka zo ka buɗe wannan siffar, sai ka zo ka shiga two step verification. Bayan ka shiga two step verification, to yana da kyau karanta wannan jawabin nasu. Sun ce, "For adding security, enable two step verification, which are you require pin when you are register your phone number is with the WhatsApp again." Duk lokacin da zaka dora number ka akan WhatsApp, bayan ka mata wannan register, sai ka sa wani security da zan nuna ma yadda zaka sa security. Sai ka sa security zai buɗe, sai ka zo ka taba enable. Bayan ka taba enable, to za su baka damar ka sa ka kirkiri wani pin naka wanda kake za ka yi aiki da shi ba tare da ka manta ba. To misali, bari in sa 1 2 3 4 5 6, za ka sa lamba shida kenan. To yan ƙara sawa again, sai ka ƙara sa 1 2 3 4 5 6. Bayan ka sa, to za su tambaye ka. Misali, in karanta wannan jawabin nasu na wannan rubutun, za ka iya zan ce adding on Gmail address to your account, which are you using restarting your PIN if you are forgetting and staggered to your account. Suna nufin duk lokacin da ka manta wannan PIN ɗin da ka sa, za ka iya sa Gmail ɗin ya buɗe. To amma mu ba sai mun sa Gmail ba, sai mu zo mu yi skip. Misali, sai suka sa if you don't add an Gmail address, forgetting your PIN, we are unable to the register kaza da kaza. To sai mu zo mu misali mu skip, tunda mu ba manta za mu ba, mu yadda mu manta ba. To bayan mun yi, to wannan abin yayi normal. In ka duba nan, ga sun mun good a wajen two step verification, sai in yi done. To for example, yanzu kuma ga in na zo misali, bayan ka gama saitawa, ga pin ɗinka, ga disable, ga wannan. To sai mu koma da baya. Misali, wannan shine WhatsApp ɗina. Sai wani guy, misali sai wani ya zo. To yayin da wani yake so ya ma hacking ɗin lambar ka ga WhatsApp da ita, kuma ba zai samu dama ba, za ka iya shiga WhatsApp ɗinka. A lokacin da ka shiga, za su nemi ka sa two step verification. To kaga ba damar ka sa wannan pin ɗin tun da baka san shi ba. Amma ni na sani, misali zan zo in sa haka, WhatsApp ɗina zai buɗe, zan ci gaba da aiki da shi. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da muka kawo yadda zaka iya kare kanka daga masu hacking na WhatsApp. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing. In kai subscribing din channel ɗin mu, shi ne kake da damar da duk lokacin da muka bidiyo zaka na gani akan lokaci. Kuma ko da a ce misali WhatsApp ɗin ya ɓaci, duk lokacin da zaka sa lambar akan WhatsApp, to dole sai ka sa wannan lambar sannan za su baka damar kai login ɗin WhatsApp ɗin. Na gode.